To wanda yake godiya ga ni'imar Allah shine zai sanya ku ku amsa kiran Allah. Domin wato shi mutum zaka bauta ma Allah ka bi umarninsa saboda kana jin tsoronsa, kuma zaka bauta ma Allah ka bi umarninsa saboda kana godiya gare shi. Kaga Allah ya yi maka wannan, ya yi maka wannan. Idan baka so Allah ba, ka risina masa, ka yi masa abin da yake so, me za ka yi sama da haka? Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'aghna." Kaga wannan itnab ne aka tsawaita, alam wa wajadaka, wa wajadaka, ba a yi atafi ba dan a takaita, saboda mukami ne na a faɗa a yi ta lissafawa. To haka ake so ka yi da ni'imomin Allah, ka tuna Allah ya maka kaza, baka da kaza, Allah ya maka kaza, kai ba kowa ba ne, Allah ya maka kaza. Ka rinka gaya ma zuciyar haka. To in kai haka sai ya zamanto wannan zai ana ƙaunar zai sanya ka ka zamanto mai yin godiya ga Allah. Ashukur, maqamin ashukur shine wanda yake kaɗan ne daga cikin bayan Allah suke.
Ga rana tana zuwa, ga lokaci Allah ya baka, amma baka bauta ma Allah ba, baka yi aikin alheri ba, kuma gashi ranar sai zuwa take. Kowane ɗaya daga cikinmu ranakun mutuwarsa ƙara ƙara kusantowa suke. Kowane ɗaya daga cikinmu ranakun ajalinsa ƙara zuwa suke. To kuma a ce a wannan lokacin ya zama baka sallah, ya zama baka zikirullah, ya zama baka karatun Alkur'ani, ya zama babu wani aiki da ka tanada don sama ma kanka makoma mai kyau. To ai babu shakka, babu shakka kai mutakabbir ne, kuma babu shakka kai wato mutum ne ɗimaucacce wanda ya kasa fahimtar inda aka sa gaba. Wannan yana samun yara ƙanana samari, yana kuma samun wasu ma daga cikin tsofaffi. Domin abun mamaki da za ka gani shine a ce ka ga tsoho da furfura amma yana gidan giya, ko kuma ka ga tsoho da furfura da shi ake karta, da shi ake dara, ko kuma ka ga tsoho mai furfura amma wai shi aka kama ya yi fyaɗe, ko kuma ka ga tsoho mai furfura ka ga ya yi sata.